Nan yanzu ka sa mutane da dama marasu da littafin za su nema menene? Za su nema littafin saboda abin da ke cikin littafin kowa zai je ya gani. Kuma idan kai jahili ne, yadda kake ƙoƙarin ka nuna wa mutane, in kai jahili ne, ai akwai malamai. Kuma yanzu ni Mai Ɓarota zan bayyana da jahilcinka a wurin karanta sunan littafin ma baka iya ba. Kalmomin da suke jikin littafin ma zan sa muku al'umma ku ji yadda yake karantawa, kuma in ce ba daidai ba ne. Kuma ku ɗinnan da masu kallon mu da masu sauraron mu, ai kuna da malamai. Ka je ka samu malamin ka ce wannan kalmar da wane Mai Ɓarota ya karanta ta ya ce ga inda ake karantawa, Bashir Argungu ya karanta ya ce ga inda ake karantawa, wanne ne daidai? Malamin ka zai gaya maka gaskiya. Wallahi furta kalmar ma bai iya ba, balantana ya san ma'anar kalmar. Ku ci gaba da sauraron shi.
Don za mu tun shi kansa Maɗatai ɗin za mu tona masa asiri. Sannan ku da kuka dogara gare shi, kuma asirin ku zai saboda kwata-kwata abubuwan da ya gina, ya gina su ne akan zalunci, bai gina su akan ka'ida ta ilimi ba. To, abu na farko da ya kamata mu sani shine, alhamdulillah, tun da littafin ya shigo hannu, to za ku ji abubuwa na ban mamaki, za ku ga yadda ake khiyana ilmiya da ƙarya, za ku gani. Kuma abin da yawa mutane ba su sani ba, shi wannan littafin kwafi ne ya yi, ya nakalto shi ne daga wasu littattafai, duk za mu tona masa asiri. Ya nakalto ne, wasu ne suka zagi Ahlus Sunna, suka yi rubuce-rubuce, ‘yan bid'a ne, ya je ya ɗauko waɗannan maganganu kuma ya jingina wa kansa, ya yi abin da ake kira da asariqatul ilmiya, ya yi sata, ya yi sata ta ilimi, ya yi alkhiyanatul ilmiya. Daga cikin amana ta ilimi, in ka ɗauki maganar wani, to wajibi ne ka faɗi sunan wannan mai magana ɗin, kuma ka faɗi ina ka ɗauko ta. Amma da yawa ya ɗauko.
To, idan dai Malam Abubakar Maɗatai wannan littafin sataye ya hahaɗa, to babu ƙaramin babu babban ɓarawo irin Abubakar Gumi. Abubakar Gumi, ku je ku duba tafsirin Shiraddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, gabaki ɗaya tafsirin Jalalaini ya sata, yi kwafi kawai ya mai da shi nashi. E ba ƙoƙarin Abubakar Gumi bane. Inda Abubakar Maɗatai, Malam Abubakar Maɗatai wannan littafin ya sato ne a cikin littafin mutane ya kwaso, to Abubakar Gumi shine farkon ɓarawo, domin ya riga Abubakar Maɗatai zuwa. Littafin Raddul Azhan na Abubakar Gumi gabaki ɗaya tafsirin Jalalaini ne ya kwafi. Gara ma shi Abubakar Maɗatai ya haɗa littattafai da dama, ya ciro wannan, ya ciro wannan, ya ciro wannan, ya haɗa ya wannan. Kuma babu wani littafi na duniya da zaka ce yau an gina wannan littafin akan maganar mutum ɗaya ne kawai. Damar littattafai na duniya zaka ɗauko wannan maganan wane ne, ka ɗauko maganan wane, ka ɗauko magana sai ka haɗa. Amma kai ne kai littafin, asalin maganan ba taka bace, daman ta malamai ne. Amma da yake Bashir Argungu maha'incin addini ne, azzalimi ne, kuma jahili ne da ƙiƙi ne, ya zo yana ƙoƙarin ya ga ya rusa wannan littafi. To wannan littafi kuma ilal amam, kuma duk manafincin da ke cikin wahabiyanci da kafirci da shirka yana nan yana ƙunshi a cikin littafin, kuma zan zo in sa muku littafin in karanta muku. Mu ci gaba da sauraron shi.
Wasu maganganu sai ya mayar da suna shi kuma ba nashi bane. To kaga wannan a harkar adabi suna kiranta da as-sariqa. Sannan kuma a ɓangaren shari'a kuma suna kiranta da al-khiyanatul ilmiya. Saboda haka Abubakar Maɗatai ba ya da amana ta ilimi. Abin da ya kamata ku sani kenan, duk za mu tauna masa asiri. Sannan abu na biyu, sunan littafin karan kansa akwai jahilci a ciki, akwai kuskure. Tun daga unwanin littafin ma ba a rubuta ma sunan littafin daidai ba. An yi bankaura. Tare da kuma littafin yana ganin wai ya gagare wahabiya na duniya. Ya je ya rubuta, ya baiwa shehunne sun duba, amma kuma duka Allah ya rufe idanunsu daga gano wannan kuskuren, ballantana su gyara. Tun wurin sunan littafi, unwanin littafi, Ka saba ma ƙa'ida babba mai ƙarfi ta nahawu. To me kuke tunani, ‘yan uwa, idan an shiga cikin littafi? Wallahi kwaɓar da ke cikin wannan littafi na kusakurai na luga da na imla'i da na nahau da na balaga da na sarfu, Allah ya yi yawa da su. Wannan a harkar luga ke. In ka koma a harkar shari'a, wannan kam faɗi abin da ka ga dama. To, za ku ga ya rubuta awasimul ummatil muhammadiyyati min alqawasimil wahabiyyati. Ina rubutawa yadda ina karanta yadda ya rubuta al-musamma akhta'ul wahabiyyati fi haqqillahi wa haqqi rasuli. Yace bi kalamil faqir ila Allah ta'ala Abi Bakar bin Muhammad As-Sani, wanda ya shahara da Maɗatai. To me yake son ya bayyana a wannan unwani ko suna wannan littafin? Awasimu jam'i ne na asim. Awasim, in an ce awasim shine ababen kariya, ababen tsari ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai ya samu matsala, sai ce minal qawasimil wahabiyyati, daga musibin wahabiyya. To da ya zo nan wurin alqawasim, gashi nan, kun gani? Yawwa, jam'i ne. To da ya zo, madadin ya cire masa alif da lam, ya yi idafarsa zuwa ga alwahabiyya, amma sai ya dolgi, sai ya kwaɓa, sai ya yi, don za ka iya ce ma abin jahilci, saboda wannan ɗaba'a ce ta biyu. A ɗaba'a farko an buga shi akan haka, aka sake buga kuma ɗaba'a ta biyu, kuma kuskuren ya sake aukuwa. To kaga rashin sani. To sai ce minal qawasimi, daga musibu. Ya ce alqawasim shine musibu almuhlika, musibu waɗanda za su halakar. To sai ce daga musibu alwahabiyya, abin jinginawa ga mai suna alwahabu shine Allah. Bisa ga yadda ya rubuta sunan littafin, kwata-kwata ma za ka iya cewa ya zagi Allah. Domin an ce alwahabiyyatu, to nisba ce, sannan kuma sifa ce zuwa ga almausu almuqaddar, abin kaddarawa shine ko ka kaddara aljama'atul wahabiyya. Ka gani? Alwahabiyya din nisba ce. Duk inda aka yi nisba ko akwai almansub, akwai almansubu ilaihi. To almansubu shine alwahabiyya, almansubu ilaihi shine wanda zaka kaddara shine aljama'atul wahabiyya, ko wani abu wanda zai iya tsayawa madadin aljama'atu. To amma sai ya zo yana son ya ce abubuwan da za su tsare al'umma Annabi Muhammad, yana nufin su wai daga musibinmu. Kaga musibin tun da namu ne ya yi idafa su. Tun da ya yi idafa, kaga bai kamata ya sa masa alif da lamun ba. Ya kamata ya ce awasimul ummatil muhammadiyyati min qawasimil wahabiyyati, min qawasimil wahabiyyati, ba min alqawasimi ba.
To ‘yan uwa, kun ji abin da ya faɗa ko? To bari in nuna ma Bashir jahilcin shi, in nuna mai bai san ilimin nahawu ba. Wallahi social media ba mu hau ba sai da muka shirya, muna so ka sani. Ba kuma an je an yi karatu irin na shan ruwa ba ne. Ba wani fanni da zaka shigo mana da shi a duniya na ilimi wanda ba mu leƙa ba, ba ma leƙawa ba, wanda ba mu sha shi a wurin malaman mu har mun ƙoshi ba, wallahi babu shi. Duk wani fanni in muka zo cikin muna karatu, ba alfahari ba, zaka ji tamkar shi kaɗai muka iya. Akwai abin da ake ce ma nahawu, yan uwa. Shi nahawu wani irin ilimi ne da ba za ka iya karanta littafi babu wasali ba sai da shi. Ba za ka iya karanta littafi babu wasali ba. Yanzu misali, ga wannan littafin a gabana, Misali, bari muku misali. Ga wannan littafin a gabana. Kun ga idan ne haka, gashi na cafko ko ina a cikin wannan littafin. Ina cafkowa, to littafin in kun duba gashi ba shi da wasali. To idan baka iya nahawu ba, ba zai karantu ba. Kun gani? Littafin gabaki ɗaya ba shi da wasali. To shi nahawu yana koyar da kai yadda zaka karanta littafi da wasali ba tare da kayi kuskure ba, kuma yana koyar da kai yadda zaka yi larabci da bakinka ba tare da kayi kuskure ba, kuma yana koyar da yadda zaka ainihin karanta abu babu kuskure ba tare da ka samu wani matsala ba. To yanzu misali mun ga wannan littafin babu kuskure, barin karanta, babu wasali, barin karanta ku ji. Wa min wasaya ba'dil hukama'i. Kun ga babu wasali, amma da na zo karantawa wa min wasaya ba'dil hukama'i, daga cikin wasiya na waɗansu daga cikin malamai masu hikima, yambagi lil insani, ya kamata ga mutum. Yambagi lil insani, ya kamata ga mutum. To kun ji na karanta wannan littafin haka ba tare da an mai wasali ba, amma kuma babu wani balarabe a duniya da zai ce ban karanta daidai ba ko ya yi kuskuren harafi, domin na hauna ne ya ɗaura ni akan idan kalma ta zo, in wani abu ya zo a farko, ƙarshen shi zai zama kaza ne. Yanzu misali, me yasa nan ya zama wa min wasaya ba'adil hukama'i? Saboda shigan min ɗin nan harful jarri ce, shi sa wannan bawadin ta ɗauka kisra, sannan wannan hukama'i shi ma ya ɗauka kisra. Sannan yambagi lil insani, me yasa ya zama insani? Saboda shigan lamun ɗin lil insani, lamun harfin min hurufil jarri. To abin da nahawu yake koyarwa kenan, saboda kun ga munan an shigo wani fage ne, in ba ka da ilimi akan abin ba za ka gane me ake faɗa ba. To abin da ya tabbatar mana da jahilcin shi Bashiru Argungu, kun ji yadda ya fassara, ya ce nan da aka ce awasimul ummatil muhammadiyyati min alqawasimil wahabiyya, ya ce bai kamata a sa alifin da lamun ba, sai dai zama min qawasimi. Wallahi ƙarya kake, kai jahili ne, kai da ƙiƙi ne Bashiru Argungu. Duk inda ka karanta yayi, kuma yadda ya karanta yayi bayani, bayanin da ya akan unwanin littafin, sunan littafin, wallahi ba haka ba ne, ba daidai ba ne, shi ne ya kuskure. Amma Malam Bakar Maɗati ya rubuta littafin shi daidai, kuma larabcin shi yana kan daidai. Kuma ni yanzu zan yi li'irabi, shi in ya isa ya zo ya li'irabi, ai shi ba li'irabi yayi ba, shi ba li'irabi yayi ba. Duk abin da ya magana babu wani abu mansubi a wurin, ba wani abu mansubi. In an ce mansubi, kun ji ɗaji da cewa mansubi shine abin da wani dalili da zai sa wata kalma ta ɗauki fataha. Babu wani dalili da zai sa wannan karatun gabaki ɗaya wata kalma ta ɗauki fataha, wallahi tallahi babu. Zan kuma yi li'irabi, malamai na duniya za su yi shaida, kuma ku je ku yi karatu, ku yi bincike, za ku yi shaida. Awasim jami'i ne na asima ko asimun ko asimatun. Me an ce asimun ko asimatun? Ana nufin headquarter, wani irin katanga, wani irin tsari. Asalin karatun littafin haza kitabu awasimil ummatil muhammadiyya, akwai mubtada, shi kanshi wannan awasim khabar ne, amma mubtadan mahzuf. Haza kitabu awasimil ummatil muhammadiyyati min alqawasimil wahabiyya. Asalin karatun kenan. Hunaka shay'un mahzuf a ka'idar nahwu, akwai wani abu da aka goge, shine haza kitabu. Ana fahimta ko? Haza kitabu, wannan littafi ne awasimil ummatil muhammadiyya. Idan kuma babu idafan, babu mubtada, to shi zai zama khabari ne. Idan aka zo dole farkon zai ɗauki damma ne, sai ka ce awasimu al'ummati al-muhammadiyyati min alqawasimi. Ma'ana wani irin wannan littafi ne da zai tsara al'umman Annabi Muhammadu min alqawasimi, daga ainihin suka, halaka na wahabiyya, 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 wahabiyawa. Amma da yake Bashir Argungu jahili ne, ku duba kan wannan wahabiyya akwai shadda akan ha'un, amma shi yadda ya karanta alwahabiyya, wai ya mai da ita sunan Allah, kuma babu wasali, babu shadda akan ha'un ɗin, amma ce wai alwahabiyya, wai har ya mai da ainihin kalman wahabiyya ta koma sunan Allah alwahabu.
Ba bambanci tsakanin wahabiyya da alwahabu. Alwahabu Allah, ba kalmar Allah ake nufi a nan ba, ana nufin kalmar wahabiyya, kamar yadda ku ga wannan littafin ga shi kuma Fitnatul Wahabiyya. An gani? Fitinan wahabiyya wa Fitnatul Wahabiyya. Amma da yake Bashir Argungu jahili ne, wai sai yake zaton wannan kalmar alwahabiyya ana nufin sunan Allah ne alwahabu. To kun ga wannan ma ƙasir gumin jahili ne kawai zai iya fahimtar wannan karatun haka. To bari mu je li'irabi. Idan an ce awasim, awasim, awasim kabar mubtada ne mahzuf. Kabar mubtada menene? Mahzuf shine ma'anan awasim, domin shi mubtadan an shafe shi. Daman shi mubtada da labudda an yakuna marfu'an bidammati zahira ala akhirih. To idan aka ce al'ummati, shi al'ummati mudafun ilaihi majrurun bil kasrati zahira ala akhirih wa huwa man'utun. Akwai abin da a ka'idan nawa ake cewa na'atun wa man'ut. Anna'atu yatba'ul man'uta fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi. Malaman nahawu sun sani shi na'atu yana bin man'uti a nasabarsa, a jarrarsa, a kuma kasararsa, a ainihin fataharsa. To shi al'ummati mudafun ilayhi ne majrurun bil kasara. Daman mudaf wajibi ne zama an mai kisra a ƙarshe shi. Misali ka ce rasulullahi, rasulullahi ba zai zama rasulullaha ba ko rasulullahu, sai dai rasulullahi. An gane ko? Rasulu mudafun, Allahi mudafun ilaihi. To wannan hukuncin ne a ka'idar nahu. Jahili Bashir Argungu mai baro tana baka karatu, wayan gama karatun kuna tunanin karatu ne kawai na hayaniya. Ku zo ku zauna, wallahi ina su Alkanawi, ku zo ku zauna, wallahi za mu baku karatu, wallahi al'azim. Daman mu mun fi ƙwarewa a zauren, ba karatu irin wannan na social media kawai cafkonan cafkonan ba. Ku zo ku zauna mu baku karatu min gilafin ila gilafin. In ka sa littafi a gaban mu sai mun koyar da kai tun daga farko zuwa ƙarshe, wallahi al'azim. Ku zo mu baku karatu. In ana maganar nahawu, bari ku ji mu gaya muku tun daga kan Al'ajrumiyya, mun yi shi a gaban malamanmu, Tuhfatus Saniya, zuwa kan Risalatin Nahawiyya na ɗaya, na biyu, na uku, zuwa kan Nahawul Wadi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, wajibinka in kana karatu, zuwa kan Mulhatul I'rab, zuwa kan Qatarun Nada matani, zuwa kan Qatarun Nada sharhi, zuwa kan Alfiyatu Ibnu Malikin, zuwa kan Murjut Tullab ila Qawaidin Nahawiyya. Wa'annan su ne kankat ƙarshe a syllabus na karatu. In ka shiga sauro an gama da karatun nahawu. To duka wa'annan ƙa'idan da wa'annan littafan ka zo ka sa a gaban mu, wallahi sai mun koyar da kai. Ba ga Alfiyatu Ibnu Malikin nan ba, ga ta ko? To zan karanta Alfiyatu Ibnu Malikin mu ji hukuncin da ka karanta gaskiya ne ko ƙarya ne. Tun anan wanda suka san ƙa'idan nahawu za su gane cewa lallai jahilci ne ya fito da kai, ba wallahi ba ka da ilimi, jahili ne kai Bashir, jahili ne kai. Mu je. Al'ummati mudafin ilaihi majrurun bil kasrati zahira ala akiri wa huwa man'ut. Al muhammadiyyati shine na'atun majrurun bil kasrati zahira ala akirihi. Min ɗinnan harfu jar ne mabni ala sukun, daman la mahalla lahu min al i'rab, daman la ta tagayyar, ba ta canzawa. Akwai irin su min, ila, wannan huruful jarri ne, min, ila, ala, duk suna nan. An gane ko? Alba'u, allamu, huruful jarri ne a ka'idan malaman nahwu. Duk inda ɗaya daga cikin su ya zo, to wajibi abin da zai biyo bayan su zai ɗauka kisra ne. Kuma duk inda kaga alifin da lamun ya shiga, wannan abin suna ne. Duk inda kaga alifin da lamun ya shiga, wannan abin suna ne. Eh, duk inda kaga alifin da lamun ya shiga, to wannan abin ismun ne a wurin malaman menene? Malaman nahau. Al-muhammadiyyatu na'atun majrurun bil kasrati zaira ala akiri, min harfu jar mabni ala sukun, la mahalla lahu min al i'rab. An gane ko? To ga inda matsalar take, yadda ka nuna jahilcin ka Bashir Argungu, sai ka ce alƙawasimi bai ya kamata a cire alifin da lamun, bai kamata a sa alifin da lamun ba, ya kamata a sa alifin da lamun. Bari mu baka karatu, ka ji karatu daga wurin mai ɓarota. Idan ya zama minal ƙawasimi, shi alƙawasim ismun ne majrurun bimin wa alamati jarrihi alkasratu zahira ala akirihi wa huwa man'utun. Tunda man'utu ne, Za a iya sa mai alifin da lamun. Hukuncin shi a nan hukunci ne na man'utu. To shi kuma man'ut, daman na'atu da man'ut, as-sifatu wal mawsuf, daman su ai alifin da lamun yana shiga jikinsu. To amma da kai jahili ne ba gane ba, kuma Shak Abubakar Madatai abin da yake nufi a nan yana nufin na'ati da man'uti ne, ba yana nufin mudafin da mudafin ilai ne, kuma ma'anar tayi. Amma da kai jahili ne baka iya gane cewa nan na'ati ne da man'utu, shi yasa kace ai dole sai an cire alifin da lamun. To saboda haka a wannan hukuncin a ka'idan nahwu yayi, wannan hukuncin yayi. Alqawasim ismun ne majrurun bimin wa alamatu jarrihi alkasratu zahira ala akiri wa huwa man'utun. Idan an zo alwahabiyati, shi kuma na'atun majrurun bil kasratu zahira ala akirihi. Saboda haka sunan littafi yayi. To bari in ƙara dawowa kan irin taka fahimtar. Ka gani mai ɓaro ta, na fahimci ƙa'ida biyu a wannan karatun, kai kuma ka fahimci ɗaya, kai ɗaya ka fahimta. Idan ka ɗauke shi alƙawasim a man'uti, alwahabiyya na'atu, ma'anar littafi ya fita, babu wani matsala duk a wurin larabawan duniya. Idan kuma kana so ka ɗauke shi a matsayin mudafin da mudafin ilaihi, to sai a cire alifin da lamun. In littafin ya al'umma ku saurare da kyau, idan sunan littafin nan ya zama Awasimul Ummatil Muhammadiyyati minal Qawasimi, da wannan alifin da lamun ɗin gashi minal Qawasimi. Idan sunan littafin nan ya zama Awasimul Ummatil Muhammadiyyati minal Qawasim, wannan alifin da lamun aka sa minal Qawasim, to yayi. Akan kira wannan hukuncin na'atun da man'utu, sunan yayi daidai, babu kuskure a ka'idar larabci, yayi, babu komai. Wannan nukudan ne shi jahili Bashir Argungu yake so ya cire, ya ce babu wannan ka'idan a larabci. To gashi ni na tabbatar, ya zo ya kore in ya isa. Hakan yayi. Idan kuma ya zama Awasimul Ummatil Muhammadiyyati min Qawasimil Wahabiyyati, yadda ita ce fahimtar da shi ya iya fahimta, bai fahimci ma'anan guda biyu ba, to haka ma yayi daidai. Hukuncin zai canza daga shi ƙawasim ya tashi daga kan man'utu ya koma kan shi mudafi ne. Sai ka ce mai ƙawas ɗin nan zai koma ya zama mudafin ne majrurun, wahabiyya ya zama mudafin ilai, shikenan. Wahabiyya ya zama mudafin ilai, shikenan, babu wani matsala. To kaga shi Bashir Argungu hukunci ɗaya iya fahimta, ƙa'ida ɗaya iya fahimta, kuma littafin zai iya ɗaukan sunaye guda biyu, ko dai a sa alifin da lamun a wurin sunan yayi, ko kuma a cire alifin da lamun sunan yayi. Wannan shine ƙa'ida da malaman nahawu suka sanya. Mu tafi cikin Alfiyatu Ibn Malikin. Ga Alfiyatu Ibn Malikin, gata Alfiyatu Ibn Malikin. Al-mu'rab wal mabani. Al-ismu minhu mu'rabun wa mabaniyin. Imamu Malik ya ce suna akwai mu'rabi wanda akan yi li'irabinsa a canza sa, wa mabani akwai wanda kuma a gine yake baya canzawa, li shabahin minal hurufi, wanda zaka samu suna ne amma yayi kama da harufa. Suna ne, ga Alfiyatu Ibn Malikin a gabanmu, wannan ya almajirin ba mun koyar da Alfiyatu Ibn Malikin, wanda zaka samu suna ne amma li shabahin minal huruf, saboda kamanceceniyar shi da harufa, mudini wanda aka ainihin kusantar da shi, ka shabahil wada'i fi ismai ji'itana, kaman shabahin da ake kira ashabahul wada'i, kaman sunaye ji'itana, sunaye guda biyu ji'itana, ji'ita na, kaga ji'ita suna ne, na shi ma suna ne, an gane ko? Sai wal ma'anawi, akwai ma'anawi kuma shine mata wa fihuna, mata wa fihuna. To wayannan zaka same su mabaniyai ne, ba sa canzawa. Kallazi, kamar lazi, kaga wannan shi ma menene? Baya canzawa. To akwai abin da idan ya shigo, sai malam ya ce warraf wan nasba ij'alan i'raba ismin wa fi'ilin nahawlan ahaba wal ismu qad kussisa bil jarri. Shi suna an keɓance shi ne da jarra. Suna an keɓance shi ne da jarra. To shi sa nan da ya zama minal qawasimi, me yasa ya zama mi? Saboda shigowar min, kuma min ɗin na harfin ne min hurufil jarri. An gane ko? Kama qad kussisal fi'lu bi an yanhazima, Kamar yadda aka ainihin keɓe. To babban abin da nake so ku fuskanta shine, wallahi Bashir Argungu, wallahi Bashir Argungu a rayuwar shi ta duniya bai san komai ba, jahili ne. Jahili ne, la ya arifu shay'an. Dan abin da ya sani ya zo yanzu, wallahi da ina ganin kimar shi da darajar shi, ina ganin kamar ɗan karatun da ya a wurin malaman ɗariƙan ya gane karatun, ashe da ƙiƙi ne bai gane karatun ba. Ashe da ƙiƙi ne bai gane karatun ba. To saboda haka ga karatu nan ni mai ɓaro ta na zo na ba Bashir Argungu akan wannan littafi da yayi, akan jahilcin da yayi akan sunan wannan littafi na Malam Ibrahim Maɗatai, Malam Abubakar Maɗatai. Saboda haka muna nan muna sauraro, duk inda kuka zo kuka yi kwaɓa, to wallahi al'azim ba za mu bari ba, sai mun nuna ma al'umma jahilcin ku. Da mun ku jahilan ne, ku jahilan ne. Har yanzu ana maganan karatu, ku zo Zazzau ku gani, ku zo Zaria ku gani su waye malaman, ku zo Zaria ku gani, nan Kaduna ku zo Zazzau, ku shigo cikin Kaduna ku gani. Kakaf yanzu in kuka shigo cikin garin Kaduna, babu wani zaure da ake bada karatun ilimi na Wahabiyawa a cikin Tudun Wada Kaduna, babu. Duk zauren da zaka ana bada karatu, kuma munafukan har zaga sun tafi sun je wajen malaman ɗariƙun suna karatun. Yanzu irin su Yahaya As-Salafi na Kaduna nan, mun yi karatu da shi a wurin Malam Tireta, a gidan Malam Tireta, ɗan ɗariƙa ya koyar da shi. Mun yi karatu da shi a wurin Malam Abdulkarim. Gashi dai ba wahabi ne, saboda ba su da malaman da za su koyar da su, sai sun je wajen ɗan ɗariƙan ne. Ku je ku yi karatu a wurin mutane saboda ba ku da kunya, ku zo kuna zage su. Yanzu shi wannan Bashir Argungu a wurin malaman ɗariƙa ya karatu. Mutum ɗaya ne ya koyar da shi, shine Giyar Argungu, amma duk sauran karatun shi a wurin malaman ɗariƙa ya. Amma har ya zo ya iya buɗe baki ya zo yana zagin ɗan ɗariƙu, wanda baban shi har ya mutu, baban shi, mahaifin shi ɗan ɗariƙa ne, yana nan a raye ne ko ya rasu ne, mahaifin shi ɗan ɗariƙa ne. To saboda haka ƴan uwa, za mu dakata a nan insha Allah wa rabbi wa in uttum udana. Wannan raddi ne a taƙaice ga shi jahili malamin Alkanawi Bashir Argungu. Muna fata wannan saƙo ya isan masa, kuma mai ɓaro ta ya bashi kyautar karatu insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.